Abin da zan karanta na tambayar, wato waɗanda suke zagayawa da kayan agaji kenan ake nufi. Abin da ya shafi tambayoyi, a makon da ya wuce a hudubar Juma'a, sannan kuma kafin ma hudubar Juma'a ta makon da ya wuce, a lacca da na gabatar ta aikin haji a nan masallacin waccan Laraba banda wadda ta wuce, mun tattauna mas'ala dangane da miƙati. Muka bayyana cewa miƙatin da manzon Allah ya waƙata wa al'ummarsa dangane da wato abin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna, miƙati ne guda biyar. Yalamlam ga mutanen Yaman, sannan Juhfa ga mutanen Sham ko waɗanda suka shafe su, sannan kuma Zulhulaifa ga mutanen Madina, sannan kuma wato ainihin Qarnul Manazil ga mutanen Najd, sannan Zatu Irq ga mutanen Iraki. Waɗannan wurare guda biyar, dukkan mutumin da yake bayan su sai ya je ɗaya daga cikin wannan wuraren ne sannan zai miƙati. Amma Jidda ba miƙati ba ce ba. Jidda tana zama miƙati ne kaɗai ga mutanen da ke cikin Jidda a matsayin 'yan Jidda in za su je umara ko aikin haji. Ko mutumin da ko ba ɗan Saudiya ba ne, aiki ya kai shi zama can, ko ya je zama na kama wuri zauna da kaka gida, kuma lokacin aikin haji ya yi, to daga Jidda sai ya ɗauki miƙati, ba sai ya fito wajen miƙati ba. Kamar yadda mutumin Makka zai ɗauki miƙati daga cikin Makka, ba sai ya fito wajen miƙati ba idan zai umara ko aikin haji, daga gidansa kawai zai ɗauki abin nan. To amma dukkan wanda yake daga wajen Jidda, Jidda ba ta zama miƙati gare shi, dole dai ya je ɗaya daga cikin waɗannan wurare da muka ambata. To lokacin da muka faɗi wannan, an samu waɗansu malamai sun yi bayanai ta hanyar gidan rediyo Najeriya na Kaduna, shi yasa na zo muku da fatawa don kusan cewa farko dai wancan hadisi cikin Bukhari da Muslim ai ba magana a kansa, wanda ke maganar Yalamlam da Zulhulaifa da kuma Zatu Irq da kuma Juhfa da kuma Qarnul Manazil, wurare guda nawa? Guda biyar sun zo cikin hadisi. Ma'ana guda hudun sun zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, ɗayan kuma ya zo cikin hadisin Abu Dawud da sauransu. Waɗannan su ne abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da hadisi ko da ifi game da Jidda cewa wai ta zama miƙati ga mutumin da kawai dan zai taho a jirgin sama ko zai tafi a jirgin ruwa ko ta kowace irin hanya ka ce Jidda ta zama masa miƙati, wannan kan babu hadisi akan wannan, ko da ifin hadisi babu. Kuma ba na jin akwai wani littafi na fikihu da mutum zai iya kawo wa ya nuna wa duniyar musulunci ya ce gashi, ko a Malikiya ko a Shafi'iya ko a Hanafiya ko ma a dukkan wani littafi na fikihu. An gane ko? To amma dan mutane su ƙara samun nutsuwa su san cewa ba da kakao muke faɗin magana ba, dama dai hadisi ya riga ya wadatar. Amma a yanzu idan aka ce ga wani hadisi zai shafi na 'yan Kano ne, manzon Allah ya faɗo wata magana, inda a ce akwai hadisi daga manzon Allah ya yi magana akan Kano ko ya magana akan Dala ko ya magana akan Gwauran Dutse, dan Allah tsakanin mutumin da yake ɗan Kano ɗin ne ko mazaunin Kano da mutumin da yake Makka ko Madina, ba zai fi fahimtar wannan hadisin? Dan Kano, saboda abin da aka faɗa a garinsa yake, a mahaifarsa yake, a wurin zamansa yake. To haka yanzu tunda waɗannan wurare gaba ɗaya suna cikin ƙasar Saudiya, da mu nan da muke Najeriya a matsayin mu na 'yan Kano ko 'yan Kaduna da 'yan Saudiya, wa zai fi gane waɗannan wurare da manzon Allah ya bayyana? Mutanen can gurin. To wannan littafi da ke hannuna na fatawa ce na Allujnatu Da'ima lil Buhus al Ilmiya wal Ifta, wato kwamiti ne na dindindin wanda yake a bincike dangane da harkokin ilimin addinin musulunci da kuma fatawa, wanda yake a cikinsa akwai manyan malamai kamar irin su marigayi Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah jikansa da gafara. An yi musu fatawa, wannan mujalladi na 11 ne wanda ya shafi wannan fatawar. Jerin fatawar da take ciki ita ce fatawa mai lamba 2279. Aka tambaye su, hal takunu Jiddatu miqatan makaniyan badalan min Yalamlam ma anna ba'd al-ulama yujawizuhu? Shin Jidda za ta iya zama miqati a madadin Yalamlam? Wanda ya tambayar ya tambaya ne game da Yalamlam, har Juhfa ma kuma hukuncin ya shafa. Sai suka kawo hadisin manzon Allah da ya bayyana miƙatin kamar yadda na ambace su a baya. Daga ƙarshe sai suka zo suka ce, amma Jiddatu fahiya miqatun li ahli Jidda walil muqimina biha. Jidda miƙati ce kadai ga mutanen Jidda ko mazauna cikinta, idza arada hajjan, idan ɗaya daga cikin su ya nufin aikin haji, aw umratan ko umra.
Wa amma ja'alu Jidda miqatan badalan min Yalamlam fala asla lahu. Amma a mayar da Jidda ta zanto ita ce miqati a madadin Yalamlam, a madadin ma kowane miƙati wanda ba ita din ba, a mayar da ita ita ce miƙati, fala asla lahu, ba da asali cikin addini. Faman marra ala Yalamlam, dukkan wanda ya wuce ta wajen Yalamlam, wa taraka al-ihrama minhu, yaƙin ihrami, wa ahrama min Jidda, yaje ihrami daga Jidda, wajaba alaihi damun, wajibi ne sai ya yanka dabba. Kaman jawaza sa'ir al-mawaqit, daidai ne kamar wanda ya ƙetare sauran miƙati, kamar mutum ya ƙetare Juhfa ko ya ƙetare kowane miƙati, wa huwa yuridu hajjan aw umra, yana bukatan ya je aikin haji ko umra, li'anna miqatahu Yalamlam, dan shi miqatin sa Yalamlam ne, wa li'anna al-masafata bayna Makka ila Yalamlam ab'ad min al-masafati allati bayna Jidda wa Makka. Wannan abin da suka faɗa kenan. Wanda suka sa hannu akan wannan fatawa shine ar-ra'is, shugaban kwamitin gaba ɗaya, Abdulaziz ibn Baz ibn Abdullah ibn Baz, Allah ji kansa da gafara. Sannan kuma da Sheikh Abdulrazak Afifi, Allah ji kansa da gafara. Su suka sa hannu kan fatawar. Ka gashi littafin. Ba mun gama da wannan ba? To wannan kuma littafi ne shi ma fatawa ne, fatawa na Hay'atu Kibarul Ulama. Wato akwai kwamiti na manya-manyan malamai a ƙasar Saudiya wanda idan wani abu ya taso na fatawa su ake jingina masu faɗa kafin kowa ya ce, gwamnati kuma ta sa shi ya zama doka a aiki da shi. Ba a yadda kuma wani ya faɗi fatawan da zai saba musu ba in dai a gaban jama'a ne, sai dai shi a karan kansa dan ya saba ya je can shi ta shafa, amma ba zai je rediyo ya kalubalance su ya saba musu ba. To wannan kwamiti su ma an tambaye su, ga tambayar da aka yi. Yace ba'dhum yufti lil qadim lil Hajj bi tariq al jaw. Ɗaya daga cikin suna tambaya dangane da mutumin da ya zo yin aikin haji ta hanyar jirgin sama, ya zo a sararin samaniya, bi an yi hurimu min Jidda, shin za su iya yin ihrami daga Jidda? Wa akharuna yunkiruna zalik, waɗansu suna ganin ba za a yi haka ba. Fama huwa wajhu sawabi fi hadhihi al-mas'ala, aftuna ma'jurina. Shin menene abin da yake daidai tsakanin wanda yake ganin za a iya miƙati a Jidda da wanda yake ganin ba za a ɗauki ihrami a Jidda ba? Ku ba mu fatawa, Allah ba ku lada. Sai suka ce alwajibu ala jami'il hujjaji, wajibin da yake kan dukkan alhazai jawwan, sawa'un sun zo a jirgin sama, wa baharan, ko wanda yake a jirgin ruwa, wa barran, ko wanda yake a ƙasa, an yi hurimu min almiqati allazi yamurruna alaihi, dole su yi ta kan miƙatin da za su wuce ta shi, barran a ƙasa ɗin, aw yuhadunahu jawwan, ko kuma wanda ba su bi a ƙasa ba amma a sama sun bi ta samansa. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah lokacin ya faɗa lamma waqatal mawaqit, lokacin da ya iyakance wannan miƙati, ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj wal umra. Sannan sai suka ce amma Jidda, amma kaga garin Jidda, falaysat miqatan lil wafidina, ba miqati bace ba ga dukkan wanda ya zo daga wajenta, wa inna ma hiya miqatun li ahliha, Jidda miqati ce ga mutanen Jidda kadai, wa liman wafadu ilaiha ghayra muridina lil Hajj, ko kuma waɗanda sun zo Jidda aikin gwamnati ko wani abu, walal umra, ba dan umara ba, ba dan aikin haji ba suka zo Jidda, kasuwanci ya kawo su, sun zauna a Jidda sun gama harkokinsu, ko sun zauna suna cikin ayyukansu, summa ansha'u iradatul haji, daga nan sai suka ce to bari dai tun da gashi yanzu muna Jidda bari mu je umara, ai gobe zan je umara, to daga nan Jidda sai su yi ihrami. Kun gane ko? Wannan ita ce ita ma a cikin wannan littafin, shi juz'i biyu ne, wannan na ɗaya ne daga cikin shi, a gashi nan shi ma. Daga nan gurin na ƙarshe akwai wata majalla da ake kiranta Majallatul Buhuthul Islamiyya. A majalla ce wadda take fitowa a ƙarƙashin hukumar bincike na ilimin addinin musulunci da da'awa da kuma fatawa. Wannan majalla tana fitowa, ana tara ta kuma ana tsara ta a matsayin littafi har ta kai juz'i 32. Abinda na yi photocopy ɗin daga cikin juz'i na 32 ne, volume na 32. Fatawa ce guda biyu. Akwai shi ma wato qarar ne na Hay'at Kibar Ulama. Akwai taro da su suka yi, wato manya-manyan malamai na can ƙasar Saudiya, don tattauna shin Jidda miƙati ce ko ba miƙati ba ce. An yi taron a ranar 10 ga watan 10 shekara ta 1399, wato shekarar 1979 kenan. An gane ku? Wato shekaru nawa da suka wuce baya kenan? Kusan shekaru 22 kenan da suka wuce baya. Sun yi suka tattauna dangane da wannan matsalan, ƙarshe suka ba da fatawa cewa Jidda ba miƙati ba ce ba. Sun yi wannan taron ne a lokacin nan dan wani malami ya fito a Qatar yana cewa Jidda miƙati ce saboda larurar ana jirgin sama, sai suka yi wannan taron suka yi masa raddi. Shi abin da ya kafa hujja da shi ba hadisi ko ɗaya, ga dalilan sanan sun ambata guda biyar. Dalili na farko ya ce fatawar da tana iya canjawa idan zamanin yau ya canja.
Tunda yanzu ba lokacin annabi ba ne, a lokacin annabi ba jirgi, yanzu ko akwai jirgi, to sai a canja. Haka yake gani. Abu na biyu, yana ganin miƙati ɗin nan manzon Allah bai bayyana ba, qadiya ce ta ijtihadi, kowa ya ijtihadi ya ce daga nan za a fara sai a faru. Abu na uku, wuce wannan wuri a jirgin sama, wato za a wuce ta saman miƙati, to wannan fa baya yiwa dan mutum ya wuce a nan a ce ya wuce miƙati bai yi ihrami ba, har sai inda jirgi ya sauka nan ne miƙatinsa shi a wurinsa, inda jirgi ya sauke shi. Abu na huɗu, ya ce wannan abu da yayi yayi kama da abin da Umar dan Khattab yayi na mayar da zatu irk ta zanto miƙati ga mutanen Iraki. Abu na biyar, ya ce da ma manzon Allah yana da rai yanzu ya ga yawan waɗanda suke sauka a Jidda, kai da ya ce yau Jidda ta zo miƙati. Ka dan Allah ka ji wannan magana. Dan na san waɗansu za su iya karanta irin wannan ƴan littattafan su fito su yi hayaniya bayan ba su bi diddigi sun ga mai malamai suka ce ba. To a nan gurin sai malaman suka yi masa raddi filla filla, daki daki, kan cewa ba da hujja ko ta sisin kobo a ciki. An gane ko? A waɗanda suka yi masa raddin a lokacin nan akwai Abdullah Khayyat, akwai Sulaiman ibn Ubayd, akwai Rashid ibn Khunayn, akwai Abdullah bin Qu'ud, akwai Muhammad ibn Tayyil Harakan, da dai manya-manyan malamai su Abdulaziz bin Baz da sauran manya-manyan malamai, wajen malamai 10, kowanne ga tauƙi'in sa nan, sainin ɗinsa akan fatawar. Dan komai suna yi bisa ga tsari ba yadda muke gudanarwa ba. Daga nan sai kwamitin fiqihu na duniya, Mujamma'ul Fiqhil Islami, kwamitin fiqihu na duniya, su ma sun yi wani zama a Jordan a ranar 8 ga watan Safar, 8 zuwa 13 ga watan Safar, shekara ta 1407, wato wannan lokaci ya dace da 1986. Su ma suka yi zama wanda suka tabbatar da cewa Jidda ɗin nan ba miƙati ba ce ba. Don haka dukkan wanda ya miƙati daga Jidda suka ce sai ya yanka. Ina fata an fahimta. To akwai ɗaya daga cikin zaman da aka yi wanda shi marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya halarta. An gane ko? Amma shi yana cikin wanda suka ce Jidda miƙati ce. Amma duk sauran masu fatawa ɗin sun ce Jidda ba miƙati ba ce ba. Malam ya saba ya ce Jidda miƙati ce shi kaɗai. Don haka da aka zo ma sainin cewa Jidda ba miƙati ba ce, shi malam bai yi sainin ba. To wannan shine gabar da nake so in zo in yi magana akai. Kamar sati 2 da suka wuce na je Kaduna, an yi mun tambaya kan wannan, na faɗa. Sannan kuma nan gurin da na zo na yi lacca kuma na faɗa. Malam Abdulwahab kuma a karatu da yake a masallaci free khutuba kafin a fara khutuba shi ma ya faɗa. To sai waɗansu malamai suka fito a gidan rediyon Kaduna suka yi raddi. To abin da nake so in faɗa shine da yawa daga cikin ƴan uwa waɗanda suke masoya marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, lokacin da duk wani ɗalibin ilimi ko malami mai da'awa ya yi fita wadda ta saba Abubakar Gumi sai su ji haushi, sai ya saba mala. To abin da muke so mu ce musu, mu a aƙidar mu, a iyakacin sanin mu na abin da yake bayyana a zahiri a sarari na halayyar jama'a, da kan Shehu Usman bin Fodio da ɗan uwansa Abdullahi na Gwandu, ba mu da wani mutum da ya fice a salaha, a kwatanta gaskiya, a kwatanta tsoron Allah cikin abin da yake bayyana na zahiri, batini wanda mun baiwa Allah kayansa, irin marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna ƙirga shi a matsayin uba, malami, amma bambancin mu da ku shine mu ba mu ɗauka masumi ba ne, ku kun ɗauka masumi ne. Ina fata an fahimta. Da haka kasancewar malam ya ba da fatawa ba shikenan ba za mu saba masa ba. Tunda muna da hadisi a hannunmu, muna da maganganu na manyan malamai kuma a hannunmu, ga sunan gurin da sauransu. Saboda haka sai waɗansu su ɗauka cewa a an saba malam, a an saba marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wannan ku ta shafa. Mun riga mun san me muka gino a kai, ko kuma da kuka gina akan jahilci sai ku je ku yi ta yin kayan ku. Amma dai ba wanda zai ture mu haka kawai da daɗin baka ba da dalili ba, kawai ya zo ce mana wai Jidda miƙati ce, an yi ijma'i a Kano ko an yi ijma'i a Kaduna ko an yi ijma'i a Najeriya. Ijma'in mutanen Madina ba karɓa, ballantana na mutanen Kano. Mutanen Makka ma in sun yi ijma'i, ijma'in su ba hujja ba ne, ballantana mutanen Kaduna ko mutanen wani gari. Wannan shine gaskiyar zance, kuma shine abin da muke fatan gamuwa da Allah da shi, gwargwadon abin da muka sani mu faɗa na ilimi ko min kankan.
Wassalatu wassalamu ala khatam al-anbiya'i wa imamil muttaqin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin shiga abin da zan fara, saboda lokaci yayi, na ganin shi Malam Jafar taɓa yi magana a masallacin a cikin hutuba shekaru 4 ko 5 da ya wuce, wanda an gayyace mu a nan na manya-manyan malamai suka taru suka gayyace mu ni da shi zance a tattauna abin da yake da alaka na zancen hajji. To an hadu, ina ga mu ne wanda muke da karman shekaru a ciki da sauran yanwa, muka ja da al'umma. Karshe da aka yi itifak baki ɗaya a nan Kano cewa na mikacin Jidda ba mikaci ba ne, an yi itifak kan wannan. To shi aka ce za a tsara yadda za a yi a yi, amma har ila yau ba mu ga wata alama ba. Wannan abubuwan dai mutane ba su saya ba a kan sha'anin sha'air la, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya itirafi akai, wanda ya fi kowane halitta a ban kasa. To wallahi ibadanka ko kana ganin abun wasa ne a wurin Allah, ba abun wasa ba ne. Duk yanda za ka yi ko yawo ne manzan Allah ya ce ga yanda za a yi, wallahi yawun ka ya bambanta na yawun manzan Allah, ka tabbatar ba za ka karɓa ba. Saboda haka mutane su shiga taitayin su, su fahimci abin da manzan Allah ya kawo shi, kuma a bi shi, shi ya fi aula. Wannan shine talikin da zan iya yi. Allah Ubangiji sa mu dace. A sati 3 ko 4 da ya wuce, man Jafar yi mangano a nan abin da abun bakin ciki, wanda kafin yi wannan mangaran akwai abubuwan da suka faru na lekcocin da muka yi. A cikin lekcan Malam Ibrahim Khalil yana nan, sauran malamai suna nan, ɗaliban ilimi, shi aka ɗauki wuta. Da aka ɗauki wuta, shi muka samu yan uwa muna zaune nan muna kallon su suna sallar isha. Suka samu limam ya masa sallar isha, sai aka ci gaba da tafiya, suka tafi suka ƙyale mu. Aslan sun saba suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Indai masallaci na da liman, ba dama a tada wani sallah a yi wannan sallah liman bai yi sallan ba ko ta ina. Amma saboda yan uwa rashin tarbiyya da da'awar sunna na jafa'i, suka tashi ka yi wannan sallah suka tafi. Ba su tambaye me yasa. Duk abin da zan faɗa dai Malam Jafar faɗa, amma kawai cewa ba in ka duk mutum da ya tako da kafansa ya zo nan, wallahi abin da yake zuciyarsa shine neman yarda Allah. Dukkaninmu wanda kake ga muna zaune, ko mai zuwa ne don yi bala'i tambaya, shi ma neman shirye yake buƙata. Saboda mu zaton mu duk wanda ya tako ya zo nan, wallahi muna fata Allah ya sa mu ga manzo Allah ranar tashin kiyama tare da duka.
Amin.
Saboda haka duk wanda ya taso ya zo ne yana karatu, tafsiri ne ko wani hadisi ne, fata muke gan cewa Allah ne ya so shi yake ƙauna manzo Allah ya tako ya zo nan. Saboda haka ba ma fata tsakaninmu akwai wani abun da in an fita a yi abin da ake kira ghibat wa namima. Mu ba ma'asumai ba ne, muka saba ma Allah, muka yi kuskure, muka yi hushi, wanda cikin ku wanda yake da nusuwa zai iya zai same mu iman nasiha. Abin da nake bukatan ce da ku, masallacin da Allah ya ba da karbuwa ga al'umman da suka hadu ake karatu, kuma wannan masallacin ba kamar masallaci biyu ke ba ne wajen da Malam Dr. Ahmad yake karatu, wanda yake a nun ƙarƙashin hukuma. Amma ban da wannan masallaci, masallaci da ya samu karbuwa wanda yake al'umma suke haɗuwa suke jin karatu, ba alfahari ba, bai kai Usman bin Affan ba. To tun da haɗuwa ya hada mu, Allah kuma ce ta'awanu ala birri wa taqwa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan. Shi sa muke so mu samu dan kwamiti wanda yan wanda muke gan suna da nashat, suna tare da mu, za mu sa su wani aiki wanda ba shawara ba ne, umarni ne, kuma mun zaɓe su daga baya, wanda yake son taimako je je su. Abinda muke so su yi, babban kwamiti na masallacin aikinsu baya tafiya, amma muna fata zan nemo taro har mu gaici man Jafar mu tattauna da su, domin ba shi da wani amfani mu ringa abu ɗaya kullum mu ma ba ma gan laifin mu, mu ma muna da laifin mu. Amma abin da nake buƙata, waɗannan kwamitin da za mu zaɓe su yanzu, abu guda huɗu muke gan su yanzu. Yau ka gan tabarman bai isa al'umma ba, wasu sun zo ba su samu tabarma ba, kuma ga kwayin fitila wanda Malam Kabiru shi ya zo ya sassaka ma wannan kwayin fitila. Kuma ban manta ba, mun ba mu da buturci, mun samu wanda suka gina ban daki da wannan gidan Alai Sarki wanda ya yi, kuma har ila yau muna ƙoƙari muna aikata abubuwan da zai sa mu samu kuɗin da za mu riƙe masallacin.
Amma kafin waɗannan abubuwan, muna fata za mu zabi wasu 'yan wa su kula da inji da ranar karatu ko ranar ba karatu ba, su kula da fitilan kwai na masallaci, su kula mana da abin da ya shafi na tabarma, su kula mana da tsaftar masallaci. Waɗannan al'umma muna so mu zabe su don girman Allah su taimaka. Kowane ranar Juma'a ko ranar Alhamis su samu taimako, kuma za mu samu 'yan wa wanda Allah ya ba su wani abu, mu masu mangana su taimaka. In kuɗin ya haɗu a gunsu, za su iya juye shi su ringa kula mana waɗannan abubuwan. Babu shakka a ce mutum ya fito daga tafiya ya zo ina karatu a ɗauke masa wuta, kuma al'umma sun kai 200 ko sun kai 1000 a nan. Kaga waɗannan abubuwan zai sa mu ji wani abu a zuciya mu har mu zo mu faɗa magana da mu saba ma Allah. Saboda dan girman Allah ku yafe mana duk abin da muka fara ba daidai ba, amma ku kuma ku ji tsoron Allah, mu yi ta'awun da ku. Ba ma son zama mu zama wajen hasada da giba da namima da sabon Allah. Dan girman Allah ku taimake mu, mu nemo yarda Allah tare. Waɗannan nake son zaɓe su shine mai shari'a, shi malam mai shari'a Abdallah mai shari'a ina ciki, da Malam Kabiru aboki Malam Aminu, da Malam Mustapha mai kiran sallah, kuma da Malam Adam na Jega, kuma da mai kiran sallah mu mai sunan sanan Abba, to kuma da malam mai canji Hassan Wafa. To waɗannan al'umman ba ma so a yawa, amma wanda yake gani cewa zai iya shiga cikinsu ya zo ya same su, domin tashi zan ba mu chance su zauna. Muna so ranar Juma'a su samu 'yan agajinmu. Alhamdulillah, 'yan agajinmu mun yarda da su. Akwai wanda suke riƙe hula, in sun karɓa daga baya su sa kansu. Allah ya sa kuma wannan 'yan agajinmu sun san su, kar ma ku sa su. Kowane ranar Juma'a nemo wannan kuɗi a zauna tattaunawa, shine gyaran fitila da gyaran irin wannan abin da ya shafi agogo da abin da muka tsara. Aikin ku kenan, la'alla malam zai maku taliki, amma dan girma Allah duk abin da kuka tsara ku ringa shawarce mu, shine abin da zan ce da ku. Wanda yana gani yana da shahawa ba sa shi a ciki ba, ya zo ya samu mai shari'a, shi tsaya ku tattauna abin da kuka yi shine daidai. Dan girma Allah ku taimaka domin mu gudu tare mu tsira tare. Abin da nake so i dace kenan mu faɗa. Wallahi inda mu kamar yadda muka haɗu a nan da kasan sojiya ne, wallahi wannan jama'an zan iya yanka shanu guda 30 a ranar ija nan masallacin domin ba fakirai. Amma wallahi ba zan iya ba. In ka faɗa mazagin ka za yi. Inda sojiya ne, saboda akwai fakirai miskini za mata raba masu zuwa karatu a nan, wanda za mu iya sa mala'u ɗaya daga cikin ku zai iya sora shanu wanda za a yanka nan takarbu illallah don a ba fakirai masu zuwa karatu. Wallahi amma ba zan iya ba. Amma fattakullaha mastata'tu. Allah Ubangiji sa mu yafe junanmu, Allah ya sa mu gane gaskiya, kuma Allah ya yafe mu baki ɗaya. Ina ga malam zai yi talika kansa. Saboda haka wanda yake da sha'awa ko wanda yake da wani abu na zuciya, e bayar mun ƙofa abu da yake. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina ganin abin da zan faɗa baya da yawa ƙwarai. Don Malam Abdulwahab ya yi magana ne a matsayinsa na shugaban kwamitin kula da masallaci ɗin, wanda dama nauyin da ke kansu ne. Yanzu kuma ya ayyana waɗansu mutane, sai mu yi fatan Ubangiji ta'ala ya ba su ikon gudanarwa. Sannan kuma mu roƙi 'yan uwa, duk wanda yake da niyyar taimakawa zai iya taimakawa ta hanyar su, tunda duk an san su.